Ramma.
Na'am.
Mu aje wannan.
To.
Ina yi ma masu ƙarya suna tambaya ba sa ba da amsa, amma wannan dole sai an amsa. Dole. Tambaye shine taron haɗin kai da suke yi, kaga ai suna tara Kiristoci da 'yan ɗariƙa ko? To yanzu shekara nawa kuna ce ma Kiristoci arna, sun gaya maku ba su so.
Gare ku.
Kuma kuna ce masu kuma 'yan ɗariƙa 'yan bidi'a, sun gaya maku ba sa so tuni. To ya aka yi da aka zo taro ba ku kira su da wannan sunan ba a taron haɗin kai?
Haka yake.
Ya kamata a taron haɗin kan nan sai ku ce barka da zuwa arna, sannunku da zuwa. Saboda da muka ce muku yana da kyau tunda ba su so ku bace musu, sai kuka ce a'a, ai Qur'ani ne ya kira su da arna, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. To in haka fasara ayat take, to da kuka zo wurin su me ya hana ku ce musu ga arna sun zo, sannunku da zuwa?
Gare ku.
Ku yi bayani ku ce to yanzu arnewa ne shine zai yi bayani. Ran nan kun fasa ce musu arna.
A haɗin kai ake nema.
Su kuma 'yan ɗariƙa da suka zo taron haɗin kai, me yasa ba ku kira su 'yan bidi'a ba?
Tabbas.
Ai 'yan bidi'a kuke ce musu. Ya kamata ku ce to alhamdulillah ga 'yan bidi'a su ma sun iso, yanzu ɗan bidi'a wani shi zai yi bayani. Kenan yanzu munafurcin ku ya kai in kun yi taron haɗin kai ku kira su Kiristoci ku ce musu Kirista, su kuma 'yan ɗariƙa ku kira su malaman musulunci. Gobe kuma in kun koma kan mumbari ku ce ma 'yan ɗariƙa 'yan bidi'a, su kuma Kiristoci ku ce musu arna.
Ƙwarai ku.
To yanzu kowa ai sai ya gane ku munafukai ne.
Haka yake.
Tun da nan da an zo taron haɗin kai, ko da so ɗaya da mantuwa ban ji wani ya ce ma Kirista arne ba a taron haɗin kan. Kuma ko da gigi ban ji wani ya ce ma ɗan ɗariƙa ɗan bidi'a ba. Amma kuma ran nan da za su koma mumbarin su kuma za su ci gaba da ce musu 'yan bidi'a. Wani irin munafurci ne wannan?
Bai ba.
In dai da gaske ne arnan da kuka ce aya ce kuka fasara, wai aya ce ta ce muku laqad kafara allazina, shine an ce masu arna. To kun fasa fasara wannan ayar nan? Munafurci ne madara, ko jahili sai ya gane munafurci ne. Tunda ku ne yanzu yanzu nan ga ku kan mumbari kun ce masu arna, yan dariƙa kun ce masu yan bid'a, amma kuma an zo taro sai kuka ce musu malaman musulunci.
Ƙwarai ku.
Su yan dariƙa su kuma nan sai kuka kira su, tunda kun san sunan da suke so Kirista, sai kuke cewa Kiristoci. To yanzu duk kafir, akwai manyan malamai waɗanda sun sha jawo hankali, irin masu hankali wanda suke nuni cewa duk abin da mutum bai so bai kamata ku gaya mashi ba. Qur'ani dama kuma ya gaya mana wannan, ya ce wa qulu lin nasi
وقولوا للناس حسنا.
Ji, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Duk abin da ka san in ka gaya ma mutum ran shi zai ɓaci, bai so, dan me zaka gaya mashi?
Gare ku.
Saboda haka sai kun ba mu amsa, me dalili da kuka yi taron haɗin kai na Kiristoci da 'yan ɗariƙa, me yasa 'yan ɗariƙan ba ku ce musu 'yan bidi'a ba a wurin taron?
Gare ku.
Me yasa Kiristoci kuma ba ku ce musu arna ba ran nan? Amma kuma da kun koma kan mumbari za ku kira su arnan. Tunda kun ce haka aya ta ce, in dai fassara da kuka yi ta gaske ce, me ya hana ku faɗi a gaban su? Alaramma.
Haka yake.
Wannan tambaya ita ce ba makawa, dole sai an ansa ta.